Lokaci kuma ga ka kaɗa ƙuri'arka a wannan mazaɓa taka na zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli. Ya ka ji kuma me saƙonka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Farko dai muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya tabbatar mana da wannan rana yau Asabar 26 ga watan Oktoba, yanda a dukkanin faɗin ƙananan hukumomi 44 aka fito ake kaɗa ƙuri'u domin zaɓen ciyamomi da kawunsiloli wanda za su je su yi wa al'ummar wannan wato ƙananan hukumomi aiki. Abu na biyu, ina so na gode ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Wannan fitowa da aka yi a yau a ko'ina a ƙananan hukumomi 44 a mazaɓu 484, jama'a sun fito maza da mata. Kana ganin da yadda matasa ke ihu, ke murna, ke annashuwa saboda za su zaɓi ko kuma sun ma zaɓi shugabanni cikakku masu cikakken iko wanda za su gudanar da harkokin mulki a ƙananan hukumominsu. Saboda haka mutane sun fito sun yi zaɓe, ana kan yin zaɓe. Shi yasa na tsaya na ce sai ni ma na fito, ni ma ɗan jiha ne, duk da ina gwamna ƙananan hukumomi 44 nawa ne, amma dole ne ni ma in zo mazaɓa ta in kaɗa ƙuri'a domin al'ummar wannan mazaɓa da al'ummar wannan ƙaramar hukuma su san cewa da gaske muke yi. Dama mun faɗa cewa babu mahalukin da ya isa ya hana mu zaɓe in Allah ya yarda. So da ba mu ga dalili ba, duk abin da ake yi a faɗin Najeriya an yi waɗannan zaɓe. So da haka ba mu ga dalilin da zai sa a ce Kano da albarkarta da mutanenta da harkar addininta da riƙe kasuwancinmu da sarautunmu da matasa wanda babu irinsu a faɗin Najeriya a zo a ce mana ba za mu yi zaɓe ba. Shi yasa na fito da kaina na zo ne wannan zaɓe, kuma ina amfani da wannan dama na gode ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya wannan fitowa da suka yi. Kuma gashi duk inda ka je har yanzu babu inda za ka je ka ce an yi rigima, babu inda za ka je ka ce an saru wani. Wannan yana nuna cewa dama can al'ummar jihar Kano mutane ne masu son kwanciyar hankali, masu son zama lafiya. Amma in an taka su, to fa babu gudu babu ja da baya. So da haka wannan shine, kuma na gode ma Allah, waɗannan ciyamomi da za a zaɓa da ko aka zaɓa ma da kansiloli mutane ne wanda aka zaƙulo su nagartattu masu kishin al'umma wanda za su fito su yi wa mutane aiki. Kuma abu na ƙarshe shine na tabbatar wa talakawa al'umma cewa su tabbata su kwantar da hankalinsu. Yanzu ma muka fara ci gaban Kano, yanzu muka fara shi. Dama mun yi kafin ma a zaɓi shugabannin ƙananan hukuma masu cikakken iko, yanzu kuma gashi an zaɓe su. So da haka za a haɗa hannu, za a haɗa gwiwa tsakanin gwamnatin jiha a ƙarƙashina da kuma gwamnatoci na ƙananan hukumomi 44 domin a yi wa al'umma aiki. Kuma yana tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa ba za mu zuba ma ciyamomi ko kansiloli ido domin su saci kuɗinku ba. Babu maganar satar kuɗi, aiki suka zo, kuma duk wanda bai yi aikin da ya kamata na al'ummarsa, babu shakka gwamnatin jihar Kano za ta ɗau mataki. Muna da hanyoyi da yawa na ɗaukan matakai a kansu. Wannan shine abin da zan ce, kuma muna nan muna ci gaba da ayyukan da ya kamata na raya jiha, musamman ma raya karkara, inda muna nan muna ayyukan tituna kilomita 5-5, muna sa musu fitilu, muna inganta harkar lafiya, muna faɗaɗa harkar noma, musamman noman rani, wanda muna nan muna buɗe dams dams mazaɓu a guri da yawa wanda za a taimaka ma matasa musamman. Muna nan muna aiki kala-kala akan harkar ilimi. Ba sai na yi magana mai tsawo ba, kowa ya san abubuwan da muke akan harkar ilimi. So in Allah ya yarda za a ci gaba. Na gode wa al'ummar jihar Kano, kuma 'yan jarida da kuke ta ƙoƙari kuna shiga lungu da saƙo, muna gode muku. Jami'an tsaro da suna nan ko ina ga sunan sun fito suna tabbatar da cewa an samu tsaro mai kyau domin al'umma su samu walwala, su yi zaɓen su lafiya, su gama lafiya. Su ma muna gode musu. Na gode, assalamu alaikum.